Annabi Muhammad ya iya buga misali, ku ce sallallahu alaihi wasallam. Wato annabi annabi ne malam. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad. Imamu Muslim ya ruwaito, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce masalul qa'imi ala hududillahi wal waqi'u fiha, misalin wanda ke tsaye akan dokan Allah da mai auka wa dokar Allah, kama sal qaumin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar misalin wasu mutane ne, izamu ala safina, suka yi tarayya a cikin jirgin ruwa, fa asaba ba'dhum alaha, wasu ɓangare daga cikin su suna gidan sama, wa ba'dhum asfalaha, wasu ɓangare kuma na gidan ƙasa. Fa idan saqau man asfalaha, yayin da waɗanda ke gidan ƙasa suka ji kishi, marru ala man fawqahum, sai su shuɗe zuwa ga waɗanda ke saman su, dole sai sun biya ta sama, na sama sun yebo musu ruwa sun sha. Faƙalu, sai suke cewa law anna kharaqna harfan fi nasibina, ina ma da a ce za mu ɗan fasa wani ɓangare daga rabonmu, eh, 'yan gidan ƙasa kenan, a cikin jirgin ruwa, su su fasa wani sashen gidansu na ƙasa, ruwan ya dinga bulbulo musu suna ɗiba suna sha, ba sai sun bi ta sama ba. Su kuma na sama sun san za a yi haka, suka daure suka cije. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in taraku, idan suka bari aka fasa jirgin ruwan nan ta ƙasa, eh, wato suka ce su na ƙasa. Annabi Muhammad ya iya buga misali, ku ce sallallahu alaihi wasallam. Wato annabi annabi ne malam. Su na ƙasan suka ce law anna harakna harfan fi nasibina, ina ma da a ce za mu fasa wani ɓangare daga rabonmu, lamnuzi man fawqana, ba za mu cutar da waɗanda ke saman mu ba. Fa in tarakuhu, idan na sama suka yadda aka fasa jirgin, wa ma aradu, da abin da suke nufi, annabi ya ce halaku, na saman za su hallaka, wa halaku jami'an, da na saman da na ƙasa duk za su nitsi. Saboda haka ba uban da ya isa ya hana mu magana akan wata jiha da ake fama da rashin tsaro a Najeriya, wala ba wanda ya isa, ba wanda ya isa. Duk masifar da za ta faru a wata jiha, wallahi ana shiru za ta lallabo za ta zo jihar mu. In wata masifa na faruwa a wani gari muka yi shiru, muna zaune za ta lallabo ta shigo garinmu. In wata masifa na faruwa a wata anguwa muka yi shiru, kana zaune za ta shigo unguwarku. Haka in bala'i na faruwa a gidajen wasu kai shiru, kwantar da hankalinka sai ta taho gidanka. Ga hadisi Imamu Muslim rawaito daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ina khadu ala aidihim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan na saman suka kama hannayen na ƙasa, na jau za su tsira, wanda jau jami'a sai a tsira gabaki ɗaya. Yanzu jama'a, bala'i na faruwa a Katsina, daga wace jiha aka cire Katsina? Masha jama'a, daidai ne yanzu mutanen Katsina na cikin bala'i mai shiru da bakinmu. Gwamnan Katsina Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya taimake shi akan wannan kudirar.